Lafiya kike ta kwara amai haka? Me yake damunki? Ki gaya min mana me yake damunki? Atine? Yanzu abin da zaki mana kenan ki je ki kwaso ciki a gidan nan? So kike ki tauna mana asiri?
Yanzu ku ba dama mutum ya amai, mutum ba zai zazzaɓi ba kenan? Sai ku ce wani ciki? Ni ba wani ciki da yake damuna, kawai zazzaɓi ne.
Wane zazzaɓi ko amai? Gashi nan idonki ya nuna ƙuru-ƙuru, gashi nan ciki ne da ke? Sakina! Sakina! Kina ina ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Hajiya, wannan kira haka?
Ina kwa lafiya? Ga wannan yarinyar ta je ta kwaso?
Me ta kwaso?
Ciki!
A ina? A nan gida? To wallahi ba dai a nan gidan ba, sai dai ta koma can ƙauyen su ta haihu. Don wallahi ba za ki jawo mana abun kunya ba.
So take ta sauna mana asiri a garin nan.
Ba zai yi ba. Hajiya, ki daina damuwa akan wannan abu. Kuma ba zuba ido za mu tsaya muna kallon abin da ke faruwa ba. Mafita za mu nemo ma kanmu. Mafitar ku shi ne, Atine tana dawowa. Za mu tattara kayanta tafi can ƙauyensu. Ba za ta zauna mana a nan gidan ba.
Sakina, bari mu ga zuwan su tukunna. Mu ga inda aka tsaya. Na san dai duk abin da ya faru kuma Alhaji ba zai goyi da bayan mu ba.
To haka ne, bari mu jira dawowarsu. Ke, sai ka ce gidanki, za ki shigo mana kanki tsaye ba sallama?
Ina ji a gaban ku na fita, kuma asibiti na je. Da na je asibiti likita ce ina da juna biyu.
Da gaske ciki ne da ke kuma kike faɗa kanki tsaye?
Ya ba zan faɗa ba, shi ciki ya yi ɗan duma ne, ko ban faɗa ba zai fito, tofo yake yi.
Yanzu Alhaji ya ji wannan mummunan labarin, amma ya bar ki ka shigo gidan nan, Atine?
A, to ya ba zai ji ba shi da cikinsa.
Ke Atine, idan ki ƙara danganta cikin nan da mijinmu, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ai ko dole in danganta shi da mijinku, domin kuwa cikinsa ne. Ragwayen banza. Kawai abin da kuka iya, dai ku ci ku kwanta, babu haihuwa. Na fuskanci dai kuna ma cikin nan hassada ne.
Allah ya isa tsakaninmu da ke, Atine. Domin kin zame mana alaƙaƙai wallahi sai kin bar gidan nan yau da izinin Allah. Na yi nadaman ɗaukan 'yan aiki.
Ai da dama ma sai na shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyar ku.
Hajiya, wai me muke jira da ita ne?
Duk zan iya da ku gaba ɗayan ku. Ku taso mana.
Rabu da ita. Ƙyale ta. Ba za mu iya da ita ɗin ba.
Na riga da na zama miki ciwon ido sai dai fa haƙuri.
Daman Alhaji akan wannan maganan ka sa muka fito waje? To me kake nufi? Kana nufin ka ce mana cewa maganar da Atine ta faɗa gaskiya ne kenan?
Tabbas, abin da Atine ta gaya muku gaskiya ne. Amma abin da ke so ku sani, wannan faruwar al'amari ba yi na ba ne. Ƙaddara ce da ruɗar shaiɗan. Amma ku idan an ce ku shaide ni akan wannan ɗabi'ar halina ne, za ku ce a'a. Don haka ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Tabɗi jam, wallahi Alhaji ka ma cuce mu kuma ka raina mana wayo, to wallahi ba zan yadda ba.
Daman ba za ki yadda ba, ko kuma in ce ba za mu yadda ba. Haba Alhaji, wani irin magana za ka ɗauko mana? Ka je ka aikata abin son zuciyarka? To bari in gaya maka Alhaji, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an zubar da cikin nan. Bayan an zubar da cikin nan ka sallame ta ta koma garinsu.
Wai ku bari in tambaye ku, wai duk wannan bayanin da na muku ba ku fahimta ba? Me yasa wai ku mata ba kwa yi wa mazajen ku uzuri ne akan faruwar wani abu da yake na saɓani saboda son zuciya? Ina so ku sani fa, ina tare rufewa, bari in bayyana muku. Ku ne fa kuka sani a cikin wannan halin da na samu kaina a ciki. Ya kike?
Lafiya lau Alhaji, ya kake?
Alhamdulillah, ya gida, ya mutan gida, lafiya, mun gode Allah.
Ya hidindimu? Ya iyali?
Wallahi lafiya ƙalau.
Masha.
Na zo in gabatar da kaina a gare ki. Suna na Alhaji Usman. Ina da iyali tabbas kamar yadda kika faɗa, mata na biyu. Kin gane ko? Wace kuma ina zo da ta ƙalau, kawai dai ina so na ƙara aure. Ba don komai ba, don na ƙara raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya mana umarni da mai aure, mai aure, mai aure don mu hayayyafa. Kuma ina da gurbi na mata ɗai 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 har guda huɗu. A yanzu ina da guda biyu, don kin shigo ke ce ta uku. Da fatan dai ba zan samu matsala ba.
Insha Allah Alhaji, wannan baka da matsala. Ni da ba ina son in samu magidanci mai mata saboda zai hira ƙanar da kirki, amma irin samanin da na zamani Alhaji, ai sai a hankali.
Abin da nake so da ke, zan ƙara jaddada miki. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan ta zuwa zance yau gobe jibi kamar yadda yara ƙanana suke, kamar 'ya'yanmu. Kin gane? Kawai zan gaggauta yi ƙoƙari ki sanar da inna, ki sanar da baba. Ko ba haka ba? Kawai zan yi ƙoƙarin turo magabata na, a yi magana a gama, a ɗaura aure kawai ki tare.
Ai kure ni na kowa farin ciki Alhaji. Tunda zan auri magidanci irin wanda nake so, dama irin tsarin da nake so kenan a rayuwata ta duniya. Zan je in fara sanar ma mama na kafin babana ya dawo.
To Halimatu. To na gode Halimatu Sadiya.
To na gode.
To na gode, zan wuce.
Sai an ji. Ok, to sai an ji.
Ki gaishe su ko?
To za su ji sai an ji.
Na gode. Bye bye.
Na abun ya kama man hijabi. Wai jiya ya aka gane.
Ai motar na ke? Kin san wace ce ni? Har kike bibiyar mijina? Kina ikirarin zaki auri mijina? To bari in gaya miki ki shiga hankali. Ni na fi ƙarfin kowace ce a ga ƙasar nan, bari in gaya miki, kina ji? Wai tsaya ma tukuna, a matsayin wa zaki je gidana? A matsayin yar aiki? Ko me yi min goge-goge? Har kike tunanin zaki auri mijina?
Waye mijin naki?
Baki ma san waye mijina ba ko? To Alhaji Usman da yake zuwa wurin mijina ne. To tun wuri ki canja salo, ba gidana ba, gidana ni guba ne wallahi. Idan har kika kuskura kika shiga gidana, to ko wata ran da jini za a fita da ke. Na ji na? Ki shiga kai ta yi.
Halimatu Sadiya, wai yau gaisuwan ma da ake ɗan yi min yau ba zan same ta ba? Me yake faruwa ne?
Oho, baka san abin da ke faruwa ba.
Ki min bayani.
Baka da labarin matarka ta zo ta ci min mutunci a gaban bainar jama'a? Har tana ikirarin cewa wai in na aure ka, wai sai ta ne na ga abin da zai faru da ni.
Fushiran
Ƙwarai kau.
ta wulaƙanta ki a bainar jama'a.
A gaban jama'a. Kuma sunan wai zan aure ka, gidanka ma ka kasa riƙe shi, ina ga na shiga ciki. Ai sai dai a fiddo man gawa ta a waje.
Halima, Halima,
Ina sauraron ka.
ki haƙuri. Ni na san matakin da zan ɗauka akan matata. Ta isa?
In yi haƙuri da mai Alhaji. Wata rana in na shiga gidanka ai sai gawa ta za a hiddo waje.
Ai batun ma ki ce wai dama ban fi ƙarfin gidana ba, ba taso ba. In har ban fi ƙarfin gidana ba, zan ƙaru cikin gidan. Ai ba su biyu ne. Da haka ba yadda za ta yi. Matsakar kina nan akan bakanki na za ki zauna da ni a matsayinki na matar sunna. Ba gudu ba ja ta baya.
Abin da nake so da kai Alhaji.
Kai gaggawan barin ƙofar gidan nan saboda na gaya ma babana abin da ke faruwa. Kar ya zo ya same ni a nan da kai.
Halima, baban ne da kansa ya ce kana sake zuwa gidan nan? Ki sai yanayin ku mata na kishi haka ma dai zai iya faruwa, amma dai ni na san matakin da zan ɗauka. Kuma zan zo in samu adashi. Ki gane ko na yi aiki. Kin ji ko? Kina na kan matsayinki?
In ka je ka gyara ta gidanka.
Assalamu alaikum. Aka ga mutan gidan da su shiga gida, kowa ce ta shiga ɗaki? To, ikon Allah, kafa ta jiya ta jiya. La ila. Just let me try. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Iyaz billahi. Ikon Allah. Wacce za ta fara buɗewa?
Alhaji, Alhaji.
A tuni? Me fito da ke a cikin wannan daren?
Ai duk abin da Hajiya da Sakina suke maka ina jin su.
A tuni? Kika ce kina jin abin da mata na suke yi da ni. To ina ruwanki? Kuma menene naki a ciki?
Ganin ne ai bai kamata mutum mai kamar kai mai taimako a ce an bashi a cikin irin wannan halin ba, shine na zo domin in taimaka maka. Idan kana buƙatar taimako na, ka biyo ni ciki.
To wallahi duk wannan ba hujja ba ce. Daman ka sani kake bibiyar wannan yarinyar? Shine ka fake da guzuma ka harbi kansana? To wallahi ba za ta sauku ba. A dafa kaza a bawa mai kaza kai.
Ina so ku gane cewa fa ba wai na kirawo ku nan ne don mu zo mu takaddama ba. Ina fata kun gane. Abin da nake so ku fahimta, ku yadda mu yi maslaha da ku. Kada ku manta da duk abin da na faɗa. Na gaya muku abin da ya faru, kawai ku yi haƙuri, mu yi maslaha da ku. Domin magana auren Atine babu gudu, ba kuma ja da baya. Ba wai izini nake nema a wajen ku. Don haka kowaccen ku ta zama a cikin shiri. Kowane lokaci za ku ci ɗaurin aure. Nan ba da daɗewa ba.